Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da mu war haka a wannan gidan talabishin na Gaskiya TV. Dangane da taro da wato kabila na Bisa, wanda aka fi sani da Busangawa ko Busanga, da za su sayar na 10th anniversary su. Ga mu a cikin fadan sarki mai martaba, Sarkin Busangawa na Greater Accra, wanda za mu yi fira da wato PRO, kuma wato ya kasance shine secretary wannan ainihin ƙungiya na Bisa, shine Sala Ahmed Dabri, wanda jama'a aka fi san shi da wato Alhaji Bamba. A cikin gida ina tare da manya fadawan sarki da ainihin manyan kungiyan kamar chairman da majidadi da ainihin shamakin sarki, duka muna tare da su saboda mu dan tattauna game da batun ainihin taron Bisa. Da farko zan tambayi ainihin shi ainihin secretary mu wanda ake ce ma Bamba, su wane ne Bisa? In aka ce Bisa, ya ma'anan Bisa?
Na'am, alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Kamar da ka tambaye ni, babu shakka in aka ce Bisa ko aka ce Busanga, kamar da wasu ke fadiwa, mu Bisa mutanen da yake an san mu da yi wasu ayyuka ko an san mu da wasu wurare. Mu Bisa, aka ce Bisa, kana nufi kamar mutum da yake yana da sanyin zuciya, mutum da yake kowane lokaci yana sunkuya kanshi kasa. Bisa, asalin Bisa ma meaning abin da ke da taushi shine Bisa. Shi yasa mu Bisa ko Busanga da wasu ke fadiwa, mutanen da yake kowane lokaci muna sunkuya, muna kawo kanmu kasa. Domin kar ya baka mamaki ka ce ma Bisa, "Zo ka karɓi makami, ina so ka karɓi makami." Bisa ya ce maka bai so, doki ka ba wani, amma shi ya mara mishi baya. Shi yasa Bisa asalin mu kenan, mutanen da yake kowane lokaci muna kawo kanmu kasa, muna sunkuya kanmu kasa. Na sama abin da ka gan Bisa an san shi da shi kenan ko ina, insha Allah.
Bayan haka, Alhaji Bamba.
Na'am.
Ina da ina Bisa suke, kuma ina Bisa suka fito?
Masha Allah, Bisa a tarihi dai, Bisa ya gwada Bisa mun fito northern part of Nigeria. Wani tarihi kenan. Sa'ilin wani ɓangaren tarihi kuma za ka samu Bisa wasu kasake kaman Burkina Faso, wasu kasake kaman La Côte d'Ivoire da Togo da Benin da Ghana. Amma kar ya baka mamaki, akwai Bisa Ghana ga fiye da ko ina, ina na kira ga duka. Hatta Burkina Faso da wasu ke duba inda Bisa muka fito kenan. Bisa nan muna da yawa, population ya estimate kamar muna da 1.6 million Bisa cikin Ghana nan. Bi ma'ana mun fi Burkina, Togo da ina na lissafa ga duka, Burkina, Mali, Benin, Togo, Ghana. Shin ce maka Ghana akwai Bisa ya fi kasaken da lissafa ga duka. Yasa population aka yi, aka estimate ana kama akwai Bisa Ghana nan 1.6 million Bisa. Sa taƙaice akwai Bisa Ghana ya fi ko ina kewayen Ghana ga duka, ina na lissafa ga duka, akwai Bisa wurin da ya fi ko ina duka, insha Allah.
Bayan haka, wato, shan ce muna da kabilu inda suka zamana, kamar muna da kamar Wangarawa. Da Ghana ga an san su kabilan Wangara. Wani gari kuma kaman Abidjan da kuma kaman Najeriya da sauransu suna da sunan da ake kiransu. Kasancewa kai Busanga ne, wato nan mu Ghana kaman Accra da Kumasi muna cewa wai Busangawa, wani kuma na cewa Bisa. To ina tambayan ka, Haji Bamba, kaman Burkina, Abidjan da sauran garukan da ka gaya min, wani irin suna ake kiran wannan kungiyan?
In ka je Burkina dai ana kiran mu ne Bisa. Ka ji an ce Busanga, wasu da yake suna kiran mu ne Busanga, amma ainihi ba Busanga ba ne. Kamar Musa kun su suna kiran mu wa Busansi. Haka ka samu Kusasa suna cewa Busansi, amma in ji Bature wannan corrupted form ne, amma da aka nemi suna da kansa shine Bisa. Isa in ka je Abidjan kan ga ana kiran Bisa ne, in ka je Burkina ana kiran Bisa.
Hatta in ka je northern part of Togo, ana kiran mu Bisa. Nan gani Ghana gani, da yake lokaci da muke da Turawa kasan Ghana nan, in ka je karkaran kamar Bawku, su Kunugungu, su Garu, su Tempane, su Jantiga, wurin da aka samu wannan suna wai ana kiransu Busanga, Busanga, she ya kwanta bakin mutane Busanga, amma ainihi ba Busanga ba ne. Shin ka duba cikin Bisa, akwai yaren da muke da shi aka ce Lere, akwai kuma da aka ce mutane Lebri. To ka gani Leren nan, she mutane suna ce wai Busanga, Busanga, she zai saura. Busanga kuma, in aka ce Busanga, mini kama mutum Bisa, she aka ce wai Bisagwa. Bisagwa na kuma wai mutum Busanga ko mutum Bisa. Yaren mu she a ce wai Bisagwa, Bisagwa, she dai saura aka na Bisagwa, Bisagwa. Amma cikin yaren mu Bisagwa ne. Amma wasu suna ce mu wai Busanga, ba Busanga ba ne. It's a corrupted form ne, amma mu kanmu sunan mu ne Bisa.
Alhaji Bamba.
Na'am.
Zan koma na biyu, wato kabilu dai.
Na'am.
Mun san wayansu kabilu kamar Hulani.
Na'am.
In ka je Hulani za ka san shi da aikin gado da yake yi, ya gaji aiki wato na shanu da nono, kiwo da sauransu. Wato akwai kabilu kuma kamar Zabarmawa da aka san su da wani kira da wani aikin albasa.
Na'am.
To wayansu kabilu dai kowa da nashi. To kasancewa ka zama Bisa.
Na'am.
Wato ku ainihin Busangawa, wani irin sana'a na gargajiya aka san ku da shi?
To, na gode ƙwarai. Farko mu Bisa an san mu da ayyuka daban-daban daban, ya fi fudu, ya fi biyar. Na farko, wurin noma, wurin noma, wurin noma Bisa ba baya muke ba.
Da farko dai sunana Salamatu Abdullahi Salifu Bairi. Bairi nan kirari na kenan. Al'adarmu, mu iyayenmu manoma ne. Mu ke noma abincinmu, mu ci mu kuma siyar. Kuma mu the best abincinmu shine dulele. Dulelen nan ma nan kowane ganye muke haɗawa mu yi miya da shi, a ci tuwon masara da shi. Shi na rika. Gujiya kuma, Busanga ba wanda ya kai mu cin gujiya. Mu yi ado da shi, mu dama furan shi, mu ci mu kuma yi miya da shi. Shi yasa a gargajiyancen mu namu, in ana abu irin haka, yana da kyau ka fito a gargajiyanka ba na wani ba. Shi yasa na fito a cikin gargajiya na Bisa, na Sarki Muhammadu Dabiri. Na fito mishi da wannan kayan. Kaga wanga ma gujiya ne. Da shi iyayenmu ke gadara, shi yasa ka ga na sa. Abin da ke ciki, ganyen gauta, alayyaho, yakuwa, carrot, salad. Abin da ke ciki, haka muke haɗawa mu yi miya da shi. Ba muna yin shi salad ba ne, miya ne. Miyan mu sunan shi dulele. Miyan mu kenan dulele. Babu the best miyan da ya fi dulele. Yasa in ka je tudu, miyan da za a yi maka ka san ka zo tudu shine dulele. Kuma daddawa ya ji, a sa kubewa ɗanye ciki.
Lalle, in aka ce manoma, Busangawa sun cika manoma. In ka duba wannan, a cikin bayani sun nuna muna suka ce kamar wai wannan ganye suna ɗaukan ganyen da suke aiki da shi daban-daban, kamar ganyen gauta, kai ganye daban-daban suke ɗauka su yi zulele da shi. Kuma in ka ci wannan abinci ko miya na zulele, kana sanin kamar lalle miya ne da wato yake contain a lot of energy. Shi yasa wato Busangawa suke da ƙarfi, suke dadewa, suke da jimiri. Saboda na farko suna noma, noman nan exercise ne, sannan kuma ga abincin su kuma da suke cirewa kuma, shi ma abincin kuma magani ne. Shi yasa jama'a muke cewa ku duba gargajiyarmu a yau, saboda mu ringa kawo muku irin shirye-shirye na gargajiya haka. Ku kasance da mu a yau.
Zabarma su suna bayan mu ne, in ya zo wurin aiki na albasa, ba bayan muke ba. In za ka duba kuma Bisa, akwai lokacin da ke wai iyayenmu, wai mu muna watchman. Alhamdulillah, aiki ne mai kyau ne. Domin ka duba batun security, batun tsaro cikin Islama, ina cikin aiki ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana tsaro. Isa mu Bisa haka muke. Watchman, in ka duba yawancin mu, iyayenmu suna kwana watchman ne, da shi suka doki suka duba mu, suka ba mu karatu, muka yi karatu na Islama, muka yi karatu na boko, muka je university. Har yau iyayenmu suna cikin aikin watchman, ba su guje ba. Bisa ya aikin watchman na ɗaya, na biyu ya bar watchman ƙarfe 8, ƙarfe 9, da shi aikin garden. Ya bar aikin garden kuma da shi aikin daban. Ni aka bana yana ga kamar fudu rana ɗaya. Ya je garden ka kuɗi, ya je ya yi abin ga watchman, Ministry of Education, ya je ya yi aikin da rana daga Christian Council, Methodist Church, wurin yana nan daban-daban kamar fudu rana ɗaya.
Ina jin akwai wani abin da ke tafiya Shine in ka duba kaman mu yaran yanzu, da yawan mu ba mu san ainihin abokin wasan mu ba.
Na'am.
Shine kaman Hulani ya san shi da kaza ke wasa, wani kaza ya san, da yawa yara ba mu sani ba.
Na'am.
Shi yasa a matsayinka ina son da ka gaya mini ainihin kabila na Bisa, Busangawa.
Na'am.
Su da wa da wa ke da wasa tsakaninsu?
Na'am, a wurin wasa, farko mu da Gursawa. Kaga mu da Gursawa mun shaku ƙwarai. Bayan wannan mu da Fulanawa. Yau hakan ka je kayukanmu, za ka ga Bafulani yana faɗi maganan yaren Bisa, ya fi mu da kanmu Bisa.
Masha Allah.
Yeah, mun ka je kauyenmu ka samu Bisa. Kai ka samu Fulani yana yaren mu ƙwarai na Bisa nan. Ya baka mamaki kamar wanga Fulani na, ya yi ji wanga yare? Haka yake. Banda wannan kuma in ka duba Mamprusawa, mu da su kuma muna nan, abokin wasan mu ne Mamprusawa. Sa'ilin kuma wani fanni kuma wasu yayin mu kuma, in ka duba Gonjawa kuma mu da su kuma muna da wasa. Haka nan. Amma ni wanda ni na gan wasan mu mun shaku da juna ƙwarai shine Gursawa. Shi yasa Gurishi da Bisa ina nan ne kaman abin ga halsi ne da hankuri, ba mu wasa da juna. Fulanawa kuma dai mu da su haka muna nan ƙwarai, mun aure su, su kuma sun aure Bisa. In ka je unguwanmu ka gan Fulani matan shi Bisa, ka gan Bisa matan shi Fulani, mun shiga juna haka nan. Haka ka je karkarar mu ka gan Bisa da Gurishi mun aure da juna, Bisa Mamprusi mun aure da juna. Yana nan haka nan. Shi yasa abokan wasan mu dai na kira maka kaman fudu kenan. Mun fi fudu wanda yake sun san cikin sani abokan wasan Bisa. Amma wanda na faɗi maka ga Gursawa, ga Fulanawa, ga Gonjawa, ga Mamprusawa, waɗanga duka mu da su suna cikin abokanin wasan mu na Bisa. Isa ba mu wasa da su. Isa taron da mun ga duka, duka mun gayyace su duka, mun gayyace Fulanawa, Gurisawa, Mamprusawa da Gonjawa su zo saboda su taimake mu cikin irin wasannin da muke so a muna na gargajiya in Allah ya kai mu ranar Asabar. Na'am.
Masha Allah. Bayan haka za mu komo kan batun ainihin take.
Na'am.
Shine iri, kilari.
Na'am.
In ka duba, na san dai akwai Dabri.
Kwarai kuwa.
Kilari ne. Ban dai san sauran ba, shi yasa da ina son ka lissafa min kilarinku.
Na'am.
Na ainihin Busangawa ko Bisa.
Na Bisa. Alhamdulillah, kilarin Bisa yana da yawa ƙwarai.
Na'am.
Zaman mu nan ga, to mun fito, da ka same mu daban-daban ke.
Na'am.
Farko babban sarkin mu, Alhaji Muhammad Ali Dabri, shi kilarin sa ne Dabri. Ni da kenan kilarin nan Dabri. Bawan Allah ga sarkin yaki na Bisa Greater Accra, shi kilarin shi ne Saman Dulgu. Saman Dulgu, ba gan suna nauyi ba. Saman Dulgu yana da nauyi. Shi kilarin shi kenan. Haka kuma nan kuma za ka samu shi abin ga Shamaki Sarki, kilarin shi ne Bambara. Na san ka ji sunan Bambara.
Kwarai.
Za ka samu kuma kilarin Bandago.
Na'am. Bandago na ji.
Bandago, ka ji Bandago ko? Na haka za ka samu Bansi. Haka kuma za ka samu Bansi, Mone, za ka samu abin ga Tanagda, za ka samu Sewini, aka samu kuma Wandago. Haka kuma za ka samu, suna da dama. Haka kuma za ka samu Yabre, haka kuma za ka samu Bara, haka kuma za ka samu Yoda, haka kuma za ka samu, na yi lissafi Saman Dulgu, Masisa na tun kira abin ga kilarin shi. Haka kuma za ka samu Gwem, haka kuma za ka samu Janni. Na'am, haka za ka samu Jinko. Na'am, haka za ka samu, na kira Bandago. Haka za ka samu, na kira Bansi kuma, suna nan daban-daban daban.
Wato su wayannan kabilun nan kuma na san kowane irin kilari da garin da ya fito.
Na'am.
Shi yasa kamar yanzu haka in aka ce yan abin ga Bensi.
Bansi.
Na dan san wannan Bensi nan kamar Sheikh Salam Bensi.
Na'am.
Shi wato, da kuma akwai wani farkon teacher mu guda ana ce mai Mufti Dabri.
Na'am, Mufti Dabri.
Inda na sani, wato shi dan gidan gani.
Na'am, na'am.
To ire-iren wannan.
Na'am.
Da kuma ainihin shi wanda ka ce ainihin shi wanga Bandago.
Na'am.
Shi yasa wayannan kamar yanzu haka shan ce Dabri su mutanen wani gari ne?
Na'am. Ka gani kilarin da na lissafa ga duka, da zaran ka kira kilari, ko wani ne, ya gaya maka ma kilarin ga mutanen gari kaza ne.
Allahu Haka nake.
Ko ina kake, In ka ce Bambara, an ce maka Bambara mutanen garin ne.
Na gode.
In ka ce Saman Dulgu, an ce maka wanga mutanen Ganni. In ka zo ka ce Dabre, Dabrin na akwai Dabre mun fito Danwu, akwai Dabre mun fito Langa, akwai Dabre mun fito Zila. Ko da ke Zila na, muna zama wurin nan ne. Amma yanzu da mun zo mun settle wurin nan. Isa ka zo Zila kan ga, ka gan Dabre, ka gan Bandago.
Yi hankuri.
Na'am.
Haji Bamba, ban gunta bakinka ba. Ka yi wani word wai Zila.
Na'am.
Zila kuma na san suna ne na mutum, ana kiran wani Zila. Har akwai wata ummana ma da ake kira Hajiya Zila. Ya ma'anan Zila?
Zila na kauyen nan kenan, inda mutanen Bandago suka fito kenan. Okay. Muna da Zila Plus, sannan muna da Zila Noya. Zila Noya, bi ma'ana ka shiga cikin Zila kenan. Sannan akwai Zila Plus, wannan kuma wani ɓangare ne na cikin Zila. Yasa da zara, kamar na faɗa dazu, da zara ka ce Zila, sha ce maka mutanen da suka fito Zila mutanen Bandago ne. Da zaran ka zo ka ce Tolla, mutanen suka fito Tolla su ne Bansi. Da zaran ka zo ka ce kamar Bergo, wanda suka fito Bergo su ne Bara. Da zaran ka zo ka ce Gwam, wanda suka fito Gwam kuma su akwai wanda suka fito. In ka zo ka ce Janni kuma, duka yana taimaka mana. Ka ce Jinko kuma, an kan sun fito Lergu. Yasa mu Bisa kauye, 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 ba ka gan kauye da ba su da kilari. Yasa da zarar ko ina kake, in dai ka bace yau ka shiga garin Bisa dim, aka tambaye ka kyau ne kilari ne, ka ce ni kilari nan Saman Dulgu, ka kare kenan. Sha ce Saman Dulgu, ku kai shi abin ga Ganni. To in ka kai Ganni, kai dai kira suna gidanku kawai. Ko yaro kankani ya ce maka gidanku ina ka fito, gidan Suleiman ko gidan Musa ko gidan Imam, yaro kankani shi kama hannu hakan ga kana bin sa ko ya kake. Masha Allah. Sai ce kayan gidan ga gidanku ga shiga. Ko da baka san gidan nan ba. To in ka shiga gidan nan ka kira wani ne babanka, to za a gwada maka babanka ne, shine baban, shine diyan wani, shine jikan wani, shine jikan wani. Duka an lissafa maka. Ko wani ka gan cikin gidan nan. Isa haka Bisa muke. Isa ana da wuya ka je kana tafiya garin Bisa a ce ka bace. Baka bacewa, ko cikin dare ne sha ce ina ka fito? Na fito dan gidan wa? Ka ce gidan Suleiman, sha ce kwana, gari ya waye mun kai ka gidanka. Ko kuwa sha yi telephone, ina kuke? To mun samu danku ya zo yana gida, amma muna so ya kwanta, gobe da safe ku zo ku ɗauke shi. Ko kuwa mu da kan mu sa shi kan babura mu kawo shi inda suke. Yasa mu yanda muke kenan. Kasaken mu yana da wuya, ba bacewa kasaken mu. Mun san kowa kuma kowa san kowa. Haka muke Bisa. Da zarar ka kira kilari, wallahi kwanta, ka ga mai shi ba faɗi gaba, ba ka bacewa. Mu wurin mu yana da wuya ce wani ya bace, sai da ce dabba ya bace. Dabba ya, rago ya bace, amma mutum dai kasakin Bisa, mutum bai taba bacewa. An san kauyen kowa. Dabba dai bace, kaza ya bace, ya tuma ya shiga nan, rago cikin kiwon shi ya bace, wannan ne yake hakuwa. Amma mutum dai, isa ba ka samu shaka, insha Allah.
Dangane da wato taro da za su yi ranar wato Asabar, saboda taron 10th anniversary da za su yi na kabilansu, da kuma wato aski da wani nade-naden fadawa da za mu yi, da muke kawo muku wannan shiri a fadan Sarkin Bisa na Greater Accra, wanda nake fira da wato role model na shine Alhaji Bamba. Har wa yau muna tare akan wato batun al'adu. Wato yau in ya zo ɓangaren al'adu, in aka ce al'ada, wani irin al'ada kuke da shi ta ɓangaren ku na wato Busangawa? Al'ada da kuke da shi, wato kamar wato na san Hulanawa suna da wani al'ada da wasu abubuwa, ku kuma da festival da kuke da shi. Ina son ka mini bayanin al'adunku da kuma festival da in ya kai kuke yi.
Na'am, in za mu duba batun festival. Festival kowane shekara mutanen Bisa muna haduwa daga Kulungungu. Kowane shekara muna haduwa wajen nan mu yi festival. Festival mu na Bisa an san shi da suna Zakula Festival. Aka ce Zakula bi ma'ana haduwa. Haduwa, sai mu zo mu hadu.
Zakula sai a ce panga.
Zakula sai mu ce panga. To, muka ce Zakula bi ma'ana muka haduwa wuri ɗaya, shi ne ƙarfi. Kamar da aka ce in ka hada tsintsiya wuri ɗaya, madauri ɗaya, yana da wuya a ce za ka karya tsintsiya. Amma ka cire zaya hakan ga kawai, in ka karya haka, za ka karya shi. Shi yasa aka ce Zakula, sai mu ce panga. Bi ma'ana haduwa wuri ɗaya, zuwa wuri ɗaya, shine ƙarfi, shi ke ba mu ƙarfi. Shi yasa muna haduwa festival nan ne daga Kulungungu kowane shekara.
Wato, yi hankuri, Kulungungu nan ne paramount chief ku yake ko dai na paramount chief ku yake?
Yanzu hakan ga
Bisa.
Babban sarkinmu na Bisa yana nan ne daga Bawku. Na'am. Babban sarkinmu Bisa kuma yana nan ne daga Kulungugu. Sa'ilin kuma nan ganga. Amma yanzu yanda mu muka yi Bisa nan, da mun fi son a ce mun cire wani ya zama babban sarkinmu.
Paramount.
Daga ina base daga Kulungugu. Na'am. Saboda in ka kira Bisa, ka kira Kulungugu. In ka kira Kulungugu, ka kira Bisa. Masha Allah. Isa muna so mu samu one area, one center da yake muna son mu je mu hadu wurin nan, sai mu ce za mu je mu hadu wuri kaza, akwai babban sarkinmu wuri kaza, za mu je mu kawo shi, mu nuna ma duniya, faɗin duniya cewa ga babban sarkinmu, mu ɗauke shi kamar paramountcy. Amma yanzu magana nake maka ga, Accra nan ga muna son mu abin ga, mu centralize Accra ga ya zama kamar manya-manyan Bisa, inda wani activities apart from da muke je mu je mu meeting na, Accra ya dominate komi.
Zakula
Saboda kana ga akwai bisa Accra nan fiye da ko'ina cikin Ghana. Wasu akwai research da aka yi, ana gwada Ashanti Region da Greater Accra inda akwai most Bisas kenan. Amma akwai research kuma da ya gwada kamar Western Region kuma akwai Bisa da dama. Amma in ka duba gaskiya, kana gan kamar Greater Accra nan, mun yadda kamar Greater Accra nan akwai Bisa da dama, ya fi other areas na duka. Yes, though it's debatable. Kamar Kumasi kuma ya fi Accra, amma Accra za ka gan kamar kowane activities da ake na Bisa, Greater Accra ya fi ko'ina. Duka activity Bisa Greater Accra ya fi ko'ina.
First Lady Busangawa duka baki ɗaya. Ina yi ma Busangawa duka godiya. Yau muna tare da waɗanda ba Busangawa, Hausawa, Zabarmawa. Dukansu muna musu godiya, mun gode. Mun gode, Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Sarki Ali Dafu kuma yana gaida kowa. She mu ce Bisa o, Bisa, za ku nan bana, mun gode.
Kuma Greater Accra muka bari sunan Bisa ya tashi ƙwarai, saboda muna activities, akwai manyan sarakai, akwai manyan fadawa, akwai manyan, yani, masani duka, duka suna Accra ga. Lauyoyin Bisa, za ka duba officers Bisa, sojoji da police duka suna base Accra gan. Isa in ka duba almost activities Bisa Accra ga ya fi kowane region na duka Accra ga. Shi yasa za ka gan sarakunan mu kamar babban sarki mu Accra ke base. Amma in da mu festival muna zuwa tare da shi, mu je Kumbungu, mu je mu hadu da sauran sarakai, mu yi taron mu. Amma in da ka san mu da wani hali, ka gan Bisa, mu mun cire ƙarfe kasa, akwai yanda ake yi, muna samun ƙarfe daga kasa. In ka je Kumbungu muna taron mu festival da ka gani, da shi muke cire mu yi hawiya. Za ka gan Bisa ana hawiya da ƙarfen da aka cire kasa. Yana da ban mamaki. Da shi muke doki mu yi hawiya, mu yi da su baka da sauransu duka. Isa in ka duba muna wannan yana da ban sha'awa. In ka duba Bisa muna saga irin rigan da ka saka fugu. Isa waɗanda suka sani cikin yin fugu, in suka gan fugun ga, sun ce maka fugun ga Bisa ya saga fugun ga. Sun ce maka fugun ga Gonjawa suka saga fugun ga ko Mamprusi. Isa wanda sani ya gan fugu ya ce maka fugun ga fugun Bisa ne. Isa muna saga Bisa kuma da auduga muka zama da mu saga maka fugu ya baka mamaki. Irin fulan da na saga, in ka gan Bisa zai saga maka irin fulan ga ya baka mamaki. Shi yasa Bisa an san mu da wannan abu. Ga ƙarfe, muna cire ƙarfe kasa da shi muke hawiya. Ka zo ka duba kuma muna da auduga da shi muke irin riguna fugun ga da fulun fugun ga. Bisa akwai namu. Hatta zani na rufawa akwai wanda Bisa ke yi. Ka gani ka saka wanga na Bisa ne. Shi yasa iyayenmu da ke gida tsofaffin nan su suka zauna kwana 2 kwana 3, za ka ga an sa maka babban zani da auduga na mace, ba wani da wani wahala ba, a sauke an yi maka komi da komi. Shi yasa an san mu da tadan ga duka da dama. Akwai tadan da muke yi gujiya. Na je wani kabila nan, je ga gujiya, ka yi gujiya ya zama chain. Malam, gari ya waye ba ka yi. Ka yi gujiya ya zama abin kunne ba ka yi, amma ka ba Bisa. Gujiyan ga saga shi ya zama chain ana sawa. Within a short time ka gani an samu maka chain mai kyau, abin kunni, abin wuya da wasu dai, hatta abin kafa da gujiya muna yin duka.
Ka yi maganan batun gujiya, zan zo kan batun gujiya. Kungiya na Bisa ko kabila na Bisa, an san ku da batun gujiya. Ya aka yi aka tagun ku da gujiya?
Da yake na ce maka iyayenmu ko kakanninmu da suka tashi, akwai wasu ayyukan da suka sa a gabansu. In ya zo wurin noma, ka gan gujiya, ba mu wasa da gujiya. Yanzu in aka je gujiya kamar guda uku, fudu, biyar, mutanen Bisa sai su gaya maka kamar gujiyan ga, gujiya ya fito karkaran Bisa ne. Gujiyan ga ya fito karkaran wani daban ne. Yasa mun san gujiyan na duka. Aka je ka gujiya, mun san gujiyan Bisa. Hatta ko ni ma ka je gujiya kamar uku, fudu nan ga, na gaya maka gujiyan ga ya fito garin Bisa ne. Wanga gujiya ya fito wani kuma daban ne, ba na Bisa ba ne. Wannan duka iyayenmu sun san duka kuma sun nuna mu da duka. Kowa mu nan ga duka mun gwada maka gujiyan Bisa. Yasa gujiyan Bisa mu muna fariya kamar mu Bisa muna noman gujiya. Amma yau da nake magana ga, to an fi mu cin gujiya. An fi mu cin gujiya, amma muke produce duka. Amma an fi mu cin. Shi yasa akwai wasu ayyuka Bisa wannan wurin na ba ka zuwa, in ji Bature wai you don't come to that area at all. Wannan wuri ana bar ma Bisa ne, saboda Bisa da kansa ya nuna abin da za a yi.
To, ƙarshe abin ban dariya shine ƙungiya na Busangawa ko kabila na Busangawa, ana tagun ku da wani abu. Ina so in tabbatar me yasa ake tagun ku wannan. Aka ce Busanga, sai a ce mai mai gulma. Me yasa haka?
Na gode ƙwarai. Wannan tambaya yana da kyau ƙwarai. Ka gan Bisa, abin da sabon suke fada ka ba gulma ba ne o. Fadin gaskiya ne. Ka gan Bisa a tara mu kamar 20, sai mu zo mu yi plan. Ko a za a yi plan, a ce kun sani muna so mu juya mulki, ko muna so sarkin ga ku je ku fidda ran shi. Bisa gan kamar ba aikin kirki ba ne. Tare aka yi da shi, amma ya ce, duba, ni na son gaya muku abin da za ga ba daidai ba ne. Ka gan Bisa ya ja faɗi. Kamar gaskiya da ni cikin aka yi shawara kamar a zo a kashe ka. Isa ina son faɗi maka tunda mugu abu ne, ni na son faɗi maka da ni cikin, amma ni na son faɗi maka abin da za yi na ba aikin kirki ba ne, saboda na son gaya maka ne saboda ka shirya. Ko sata aka yi shiri, don mun samu wurare da dama an zauna an plan, an yi shiri da Bisa kamar ana so a je a yi sata. Bisa ya fito ya faɗi kamar da ni cikin aka zauna aka yi shawara ce za a zo a yi sata wanga gida. Isa Bisa ya faɗi. Akwai wani lokaci Bisa wani magana da ya faru ne daga Labone. Kana jin ko? Bisan nan mai gidan shi Asantini, mai gidan Asanti kuma yana aiki daga Obuasi, yana da gold mine. To shi doki Bisan nan, wai Bisan nan shi ne headman daga gidan shi. Headman kuma Asantini ya yarda da Bisa, amma na shi ne duka yana nun Bisa. Sun yi aiki da Bisa na almost 36 years daga Labone ga, ya yarda da Bisan nan. Bisan nan kuma akwai waɗanda ke aiki ƙarƙashin Bisa. Bisan shi ne kamar foreman, mutane kamar biyu, su ne Asantawa ne.
She rana daya suka zo suka faɗi ma Bisan nan kaman ana so a sai wani mashin. Mashin nan kuma ana aiki da mashin nan ne. Mashin nawa dai cost? Shi aka ce ma Bisan nan mashin nan ya cost 70 million. Masu aiki na workers nan. Sai suka ce ma Bisa, kaga mashin nan 70 million ne, amma mu kuma ya kamata mu kara wani abu. Shi aka ce Bisa, to mun kara ya zama 90 million. Amma kagan ke Bisan nan, master mai aiki ne ya yarda da ke, komi ka faɗi mishi final ne. Isa muna so mu sa wanga magana bakinka. She Bisa ya ce ba damuwa. Da boss ne zo, she Bisa ne faɗi ma mai gidan nan. Ya ce ka sani masu aikin nan wai mashin kaza ba ta isa, da su sai mashin. Amma mashin nan 90 million ne. She mai aiki ne ce, "Oh, ba damuwa, 90 million ne." Ya ce, "Shikenan, 90 million." She kida kuɗi, ya ce na kida kuɗi baka ran Juma'a ni na tafi Obuasi, amma ranar Litinin na kome. Kida kuɗi bashi 90 million. Bisa na kuma ya kida kuɗi ya ba mutanen nan. Alhali mashin 70 million nan. Da suka je gari da su sai mashin nan. She Bisa ya zauna ta ce, kai, bari in kira mutanen ga. Mashin nan 70 million ne. Wanga ko ni da shi mun zauna kamar shekaru 36 kenan. Ya yarda ni. Amma kwakan kuma kun zo kun sa wani wasu hankali na, kun ce in ce 90, na ce 90, saboda baban ya yarda da ni. An ba 90, amma 90 nan kar ku taba, ku doki 70 nan ku sai mashin nan. Amma ni in ya zo na mishi magana.
Na gode.
Da boss ne zo ranar Litinin, ya ce, "Boss, to ga shi nan mashin nan mun je mun sai. Amma mashin nan da kansa 70 million ne. Amma waɗanga sun zo sun ce in ce 90 million. Da yake ka yarda da ni, ni ma na ce 90 million. Amma ni ma na kwana no abin ba daidai ba ne. Isa mashin nan 70 million ne. Amma ka ba mu 90, isa ga mashin nan an sai." Wai Bisa, mashin yana aiki? Suka tambaye shi mai wurin na ya tambaye Bisan nan. 70 million mashin ya daidai? Eh, mashin daidai yana aiki, capacity da muke so kenan. Ya ce, to ka sani, tun da kai ka faɗi min wanga magana, baka kona da su ba. Amma ka zo ka faɗi maka mashin nan 70 ne ba 90 million ba. 20 million na ina son ku doki kuma ku na kuma ku raba 20 million ne. Amma ina baka gaya mini ba, ka ce kamar 90. Daga baya ka zo kana gaya mini bayan kun halaka da kuɗi nan, to da na damu. Isa sauran 20 million nan ku doki ku raba. To kaga Bisa ke wanga hali. Isa ana ce wai muna da gulman nan, ba gulma ba ne.
Akwai wani wanda ya gaya min wai watchman ne, wai shi aka bribe shi. Da aka bribe shi, watchman wai ya karɓi bribe yana zaune, bai jin daɗi.
Bai jin daɗi.
Wai bai jin daɗi, wai shi ya ce, kai, ban far ba na yi zazzabe. Wai shi ya ce wai ku karɓi kuɗin ku. Wai shi da ya je ya faɗi, wai gulman na shi da ya yi. Masu kallon mu, kamar da muka gaya muku, muna tare da Alhaji Bamba, wanda a gurguje muke sayar da wannan shiri a gidan sarkinmu, kamar da gaya muku, sarki wato na Bisa, Greater Accra. Har wa yau a ƙarshe za mu ji ƙarshen magana bakin Alhaji Bamba, wanda za mu tambaye shi in aka ce Bisa, sarkin Busangawa na Greater Accra.
Na'am.
Wato muna da sarakai wayanda suke supreme cikin Accra. To wani unguwa da unguwa kuke da sarautanku na Busangawa? To wayannan sarautan kuma sun yi mubaya'a da sarautanku, they pay allegiance to sarautanku, ko dai yaya?
Alhamdulillah, wanga tambaya yana da kyau ƙwarai. Yanzu haka da nake magana da ke, Bisa Greater Accra ga muna da sarakuna daya daya 33.
Na'am.
In ka duba kamar Madina, za ka samu sarkin Bisa yana wurin nan, mai suna Adams Yurusa Bandago, shi ke riƙe da wurin nan. Isa Bisan da su yi komi duka wurinsa suke zuwa. Shi da kansa kuma ina neman wani abu, wani alfarma, sai ya zo ya gan babban sarkinmu. Amma bai so ya ga babban sarkinmu, domin cikin saraken nan akwai makami na makami daban-daban daban. Akwai chairman. Akwai chairman. Bayan chairman kuma akwai waziri. Kamar ne ga waziri, ga sarkin yaki, ga shamakin sarki, kowa da haka nan. Bai tashi gaba ɗaya kamar ya ce bari zo kan sarki, da yake shi da kansa sarki ne. Isa ya zo ya kwankwasa ma chairman, ko ya kwankwasa da waziri, ko ya kwankwasa da wani kamar ga shawara na zo, ina so mu gan sarki. Nan da nan sai a je a gan sarki. Hatta ko ba sarki, don ka san sarki ba mai zama ne. Wani bi da ka same shi yana America, wani lokaci da ka same shi yana Ghana. Isa in ba sarki Ghana, yana America, mu da muka sarrafa fadawa da sauran sarakai muna komi mu daidai. Da yake muna da shugabanni, kowa san na gaban shi, kowa san nan ban takawa, ga mai takawa nan shine wani kaza, nan gaban kai wurin, mai kai wurin shine wani kaza. Mun yi tsari da yake ko ba sarki ma, ko muna tafiya daidai daidai. In sarki na nan kuma ko muna tafiya daidai daidai daidai. Isa in ka duba kamar Nungua, muna da sarki wajen nan, Sarki Abubakar Modere, shine sarkin Bisa da ke Nungua. In ka je Tema, muna da sarkin Bisa da ke wajen nan, shine Ibrahim Bansi. Ibrahim Bansi ga akwai wani samarin da ya buga Asante Kotoko, ana kiran wai Seidu Bansi.
Haka ne.
To, baban shi kenan.
Na'am.
Yes, ko in ce baban shi babba kenan. Amma shi kansa Seidu Bansi, baban shi ne imami Bisa daga Tema. Yanzu hakan shi ya rasu, Allah ya kai mu gobe ma da yi addu'ansa na kwana 40. Baban Seidu Bansi kenan. Yasa in ka je wuraren ga duka muna da sarakai, sarakai ko ina, ga Shukura, ga Fadama, ga Anya, ga Ablekuma Joma, ga Kasuwa, ga Midiye, ga Dakuma. Sarkin Dakuma shi ke ga, shi ne shamakin sarki.
Na'am.
Ina nan, shi ne mai suna Abdulrazak Umar Bambara. Isa duka 33 na duka mun fito wurare daban-daban, daban-daban, daban-daban da nake maka gama. Kowane lokaci muna da zama, muna da meeting, muka kira su, kowa na zuwa. Face wanda yake wani harka ya zo ya tare shi, amma yana ba mu labari kamar yau ga harkan da ya tare ni. Isa bayan yanzu isa dan aika galadima na, ko dan aika sarkin samari na, ko dan aika secretary na, haka muke. Isa sarakan Bisa duka, duka muna pay allegiance to shi babban sarki mu, Sarki Muhammad Ali Dabire. Dukkan mu ba gadama, ba kace na ce.
Masha Allah.
Shi yasa yanda mu muka yi sare mu kenan Bisa. Isa ina da wuya ka ji an ce Bisa suna fada, "Oh," kamar wasu kabilu. In suka tashi, inda wani kabilu bukatan da gobe ga, da ya baka mamaki. Sarkin ka na ce ni ne, wanga na east ni ne, wanga na arewa ni ne, wanga ce na gaba ni ne. Amma mu mutum daya ne, ba shakka, ba kace na ce. Mu Bisa yanda muka samu kenan. Shi yasa mu kowane lokaci muna gode ma Allah cikin sarauta mun ga ba gadama ba komai na ce maka. Bi ma'ana muna da taushi, kamar na faɗi maka, muna da sunkuyawa, komai mu duka kasa yake. Isa yana da wuya ka ga mutum Bisa ya je na fada sarauta. Abin da mu aka samu ne za mu yi fada, ka ga wurin fada mu shine wurin na mace.
Na'am.
Wurin na mace dai, wani dai kaka te wurin ko kankani. Ka gan Bisa na fada, to saboda mace ne. Don Bisa bai yadda, so da yawa muna so a ce mu aure mata biyu, mu aure mata uku. Shi yasa ka gan Bisa dai, ba ka gan shi yana fada wai saboda ya yi sata, ko saboda an yi sata. Ba ka gan Bisa yana fada saboda wani da shi sata. Bai son haka nan. Amma wurin mata dai, wurin nan dai mana, muna gwagwarmaya. Wurin nan ka bari wurin mata mana, ba ka samu mu koina. Yasa kuma muna yi ne saboda mu doki halalin mu ne mata, amma ba mu so mu doki abin da dai bai kamata ba. Bisa bai sata. Yana da wuya ka ji an kama samarin Bisa ya yi sata.
Wato, ban gunta bakinka ba, Ka ce wurin mata.
Bai sata.
Yana cikin gargajiyanku ne a batun wurin mata ko dai yaya?
To, abin da ke so yi bayani kansa ne, in ka gan Bisa na fada ne, ya ce Bisa ya je doki na mace ne, an kiya. Bi ma'ana yana banan na mace ya aure ta, ya doke ta ka gida. Wani lokacin nan ana dokan na mace na ka gida, iyayensa su yadda, sa'ilin mu shiga mu je mu yi harkokin duka, mu zo mu aure sa. Lokacin jahiliya kenan. Amma yanzu ido ya bude, Islama ya zo, waɗannan ababe duka an jefar da shi, an zubar da shi. Wani lokaci ne aka samu da haka Bisa, wallahi baka san Bisa na fada kan banza. Ya je doki na mace, an kiya masa. Wurin da aka gamu Bisa, an give and take, an give and take, an give and take. Amma Bisa ka same shi ya je na sata, Bisa ka same shi ina darga, ina wani abu, ina da wuya. Shi da maybe zamanin ga da aka san wani ke sun tashi irin masu sawun kafan nan, yan shekaru 17, 18, su da ka same su suna wani abu da yake Bisa bai dace da wannan ba. Amma irin age mu ga dai, wallahi ina da wuya. Shi yasa yau ka ga mu duka mun zo muna wuri daya, muna karkashin sarki daya. Ina da wuya ka samu mu Bisa Accra ga muna fada bisan sarauta. Ba ka taba samu maka muna fada sarauta. Bakin mu daya, muna da sarakai daya, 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 33 cikin Accra ga kawai. Duka muna karkashin fada daya ne. Kuma ba sarauta da ne da na Bisa wanga ya tashi ce ba mu yadda, shi mun yaki, ba ka taba samu maka nan. Bakin mu daya ne, kuma yanzu masarautar mu wuri daya ne, mun dace, manyan mu kuma su yadda. Isa in ba kawo ka nan babban sarkin mu ya yarda da ke ba, in ji bature ya endorse ka ba, ko ya blessing ka ba, ko ina kake aka baka sarautar Bisa bai shiga.
Masha Allah.
Sai ka zo fadan ga.
Masha Allah.
Sarki ya ce da fadawansa mun yarda, mun yi ami da ke, sannan sarautar ka shiga. In ba ka ba, ko ina ka te bai shiga, insha Allah.
Masha Allah. Baya ga wannan, Da yake ainihin shiri ne.
Na'am. Na'am.
Ina son wani abu kake da shi da za ka gaya da jama'a game da gargajiya? Kasancewa wannan shiri na gargajiya ne.
Na'am.
Yau in ka duba yara kanana sun saki gargajiya.
Na'am.
Wato wani taste of the world.
Na'am.
Rayuwar duniya da ya zo tafiya da wayansu kalle-kalle movie ya bar kamar value na gargajiya, kima yana ragewa.
Na'am.
Me kake da shi da za ka gaya da iyaye? Don saboda in ka duba yau rayuwar mu jama'a, ka duba wani iyaye da muka sani da, wato kusan riga, in sallah ya kai ana rinka da yaro batakari ne da jumper da sauransu.
Na'am.
In ka duba kuma yara kuma sallah ya kai ana kama hannun yara a je idi, a je gangara. Shi ya zo ya zamanto rayuwa na zuwa, wayannan abubuwa duka yana ragewa. Wani sabon rayuwa na zuwa. Karshen magananka, me kake da shi da zaka gaya da iyaye game da kula da gargajiya?
Now, ka gani, gargajiya, culture is very important. Ko ce tradition is very, very important. Duka kabilan da yake za ku zo da gargajiyanku ko tradition ku, na samani you are heading towards disaster. Yasa gargajiya ko tradition yana da very important. Ya kamata mu sani da mu yi, mu kiyaye ko mu kula da gargajiya. Mu Bisa gargajiyan mu, in ka je kasaken Bisa, hatta Accra ga ma, Muna kira kanninmu da iyayenmu cewa ya kamata a bari kowa in aka haife ka, in ke Bisa ne, a bari ka san kaman ke Bisa ne. Kaga wani lokaci mu da kanmu, so muna kan ba muna tafiya da muke nan akwai hasari. Shi yasa yau Bisa muka haife da, in da mu sa da danmu suna, shi mun kara yarenmu, mun kara kilarinmu, gaisuwanmu. Kamar ce ni Dabiri ne. Yasa na haifu diya, in ce diya na farko, in ce sunanta Faruza Salifu Dabiri.
Kamar da na san Mufti Dabiri.
Very good. Okay. Dabiri ne. Yasa in baka yi haka nan ba, so da yawa muna bacewa. Yau na ce, na gan wani Bisa na ce sunan shi Usman Musa, ya mini wuya. Amma da zarar ya ce Usman Musa Jinko, na san Bisa ne, kuma na san da ya fito. Da zarar ya ce sunana Hayat Janna Dabiri, na san da ya fito, na san wanga Bisa ne. Da zarar na ji kilarin ka, na san ke Bisa ne. Ba sai na tambaye ka ke wani iri ba ne. Amma ka ce Musa Abubakar, Musa Abubakar, akwai Musa Abubakar cikin kowane kabila. Amma ka ce Musa Abubakar Bambara, na san wani, ban tambaye ka wani kabila ne, na san Bambara Bisa ne. Ka ce Alhaji Muhammad Bayire, na san ke na ke Bisa ne. Ban need in tambaye ka, saboda na san kilarin Bisa nan duka. Akwai wani ma da yake ban sani ba, duka yana cikin kilarin Bisa. Shi yasa muna son culture da tradition.
Thank you.
Muna son, is very important. Wannan mu accommodate shi, mu rika shi kuma da kyau, ya taimaka muna. Amma in muka zubar da culture, muka zubar da tradition, muka rika Western life na, mun bace. Shi yasa yau da ga wani ya tashi, shi bai san abin da ya sa ma kanshi ba. In shi Bisa ne bai sani ba, in shi Fafaran bai sani ba, shi bai sani ba. Domin bai zuwa kusa da Bisa, balle ma ya san su wane Bisa. Bai zuwa kusa da su. Yasa yau akwai na tafiya, ka tambaye shi ma, ya yaren ka? Bai so a gane kamar shi Bisa ma ne. Yana jin kunya. Amma zamani ya kai kowa na fariya da kabilan shi, kowa na fariya da yarensa. Abin da tara mu kenan o. First mu duka kanmu na da zafi. Kanmu na da zafi, amma yanzu mun gane kamar muka bar culture, muka bar tradition, mun gama yawo. Yasa mu duka mun zo gida. Mun zo gida. Yasa kaga mun zo gida ne o. Yasa yanzu mu rika culture, mu rika tradition mu. Yasa kowane shekara in da mu festival, kowa ana da gangan to ni mu je mu ga festival Bisa.
Masha Allah.
Kowa ya san me ke faruwa.
Wai gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Haka nan ne.
Har wa yau jama'a, ku kasance da mu akan wannan tashar mu mai albarka, shine Gaskiya TV. Kamar yadda muka ce muku, kasancewa yau muna fadan sarkinmu, sarkin Yi wato na Bisa, Greater Accra. Jama'a masu kallon mu, sai mu ce laifin daɗi karewa. Kamar da muka gaya muku, wannan shiri na gargajiyarmu a yau ta zo ne don ta ilimantar da al'umma, ta wayar da al'umma game da sanin gargajiya da al'adunmu. Dangane da haka, yau mun zo a wurin taro na 10th anniversary, wato kabila na Bisa, wanda suke sayar da shi a unguwa na Kawukudi. Jama'a masu kallon mu, na tabbata kun ga ire-iren wato wayansu tradition, gargajiya da al'adu, irin abubuwa da yake kasancewa a wannan wuri na Kawukudi Park. Aka ce gargajiyarmu gadonmu, gargajiyarmu al'adarmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.